Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 34. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Buɗe ido ta yi kana ta sauke su kan kyakkyawar fuskar Kamis. Rantsa ido ta yi tana cewa, "To ka yi haƙuri. Haƙurin kenan ki bani haƙƙina, don wallahi na yi haƙuri," Kamis ya faɗa yana daɗa yi mata rumfa da ƙirjinsa. "Haƙƙi, haƙƙi fa ka ce, tab," Aisha ta faɗa. Dan ta tuno da ta karanta irin wannan wajen a wani littafin Hausa da Khadija take bata. Aika mata saƙo yake ta ko'ina na jikinta kuma jikin na karɓa don ta yi laushi sosai. Sai da ya tabbatar da ya kashe mata jiki ya murgina gefe, kukan da ta fara ne ta bashi tausayi ya ce, "Je ki firij ki ɗauki kazarki." Da sauri ta sauka ta fita falo, kai tsaye kicin ta nufa, tana zuwa ta yarba da su, sai dai sun yi sanyi. Ta ɗan yagi kaɗan ta sanya ragowar a oven ta ɗumama. Juyi yake a kan bed, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Tana gama ɗumamawa ne ta shigo bedroom ɗin nata, ganin sa har yanzu a kwance bai juyo ba ya sa ta cewa, "Yaya, ka sauko ka ci don Allah." Shiru, bai yi magana ba. Gurinsa ta isa tare da haihuwa gadon ta same shi ya juya bayan idonsa. Da ɗan guntun hawaye yana riƙe da ciki. "Inna lillahi," ta ambata kana ta fara dukansa hankali alamun ya tashi. Jikinsa mace ya juyo gare ta kana ya ce ma Aisha, "Ki je ki ci, bana ci." Ina ta ce, "Ina yaya, ni ma bana ci," Aisha ta faɗa da alamun damuwa. Tunowa da ta yi Allah zai tsine mata a kan hana mijinta haƙƙinsa, mala'iku su yi fushi da ita, ta sauko daga gadon. Ta durƙusa gabansa tana kuka ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri, gani ka yi da abin da kake so, ni mai son farin cikinka ne." Wani daɗi ne ya ziyarce shi kamar ya maida ta cikinsa, ya miƙe ya ɗauko ta cak tare da kwantar da ita yana sanya mata albarka. A kasan zuciyarta kam ta yi ta maza ne kawai, ƙarfin hali take. Tana ji tana gani ya cire mata komai na jikinta tare da ya fara aika mata da saƙonni masu wuyar fassara. Daga nan ni dai na fito na tattara na basa ɗakin su domin su yi sirrinsu. Murginawa gefe yana mai da numfashi tare da ajiyar zuciya nesa kan Aisha, yana ta sanya mata albarka tare da nema musu yafiyar dukkanin zunubansu wajen Ubangiji. Hakika ita ta daban ce duk da bai taɓa sanin wata mace ba, amma wannan kam ta yi zarra. Gyara mata kwanciya ya kana ya sako ya nufi toilet ya tara ruwa a bathroom. Bayan ya yi tsarki ne ya shiga, ya daɗe a wajen ya fito jikinsa ɗaure da towel da wani kuma a hannunsa. Yana goge gashin kansa fitowa yana ƙarewa fuskar ta kallo, busassun hawaye ya gani bibbiyu, ya zaro ido kana ya tambayi. To yaushe ne yarinyar nan ta yi wannan kukan, yake tambayar kansa bai sani ba. Ba shi da mai bashi amsa ya sa shi yin shiru tare da ƙare mata kallo a tsanake. Shafa fuskar ta ya hankali tare da hura mata iska mai sanyi, ganin ta ƙi tashi ya sa shi ɗora hannunsa a kan lallausan gashin kanta. Motsi ta fara yi alamun za ta tashi, cikin sanyin murya ya ce ma Aisha, "Tashi mana." A hankali ta buɗe idonta ta sauke sa kan kyakkyawar fuskar shi. Jin zafi da raɗaɗi a jikinta ya sa ta sakin ɗan ƙaramin ƙara tare da ƙoƙarin juyawa ta kasa. Hannu ya miƙa mata kana ya ce, "Tashi mu je in yi miki wanka kin ji." Duk da raɗaɗin da take ji bai hana ta saka dariya ba. Waya ce babba da ita, wai shi zai mata wanka tab. Ta miƙe tana ɗosana ƙafa a ƙasa. Yana shirin shiga toilet ɗin ne ta ce, "Wallahi in har ka shiga na fasa."
Kuma sai na gaya wa mama abin da kai min. Murmushi ya sa cikin ransa ya ce, ashe har yanzu yarintar nan na nan. To ai dole na je na kula da yanayin niyyar wankanki, ki yi haƙuri dole ne. Babu yanda ta iya haka ta shiga ya tara mata ruwan zafi iya yanda za ta iya shiga. Kana ya je kicin ya samo gishiri ya sanya. Daga ta ya cire ya sanya ta a ciki ƙara ta zandara wacce ta yi sanadiyyar jin Ammi da ke tahowa fat nasu ta ji. Tsayawa ta cikin zuciyarta take ta ce bari na koma ya shirya bari na koma ta sa kai ta koma fat ɗinta. Bayan ta gama wankan ne ta fito tana ɗaure da tuwal ta sa dogon hijabi a jikinta. Kamis na ganin ta ya sa dariya ya ce ustaziya. Junan baki ta ta zauna tare da juya masa baya alamar fushi. Tunowa ta da kazarta da ke can gefe ko kaya bata sa ba ta wajen kazar ta zauna ta fara ci tana dangwalar yajin da ta zubo. Kallonta Kamis yake cike da farin ciki, kai da ganin fuskar sa ka san ango ne farin ciki ƙal fuskar shi. Kaya ya ciro mata doguwar riga da atamfa baƙa tana da kwalliyar ja a jikinta. An zuba mata duwatsu sosai. Kana ya ciro mata pant da brassiere ya ajiye mata kan bed. Tana gama ci ta je ta wanko hannunta ta dawo kayan da ya ɗauko mata ta ɗauka. Ganin pant da brassiere sun faɗo ya sa ta cewa to su nawa ye? Kafin ta rufe baki Kamis ya ce naki ne ma, ni dai ba na son sawa. Wallahi na tsane ta Aisha ta faɗa tana ƙara cuno baki. Ai ko sai kin sa Kamis ya faɗa yana ɓallewa. Ya taso ya janyo ta ta faɗo jikinsa ya matse ta kana ya sanya mata. Ya ɗago tare da ƙurawa ƙirjinta ido ya ce to ga shi har ta yi miki kaɗan ma. Cikin jin kunya ta juya ta kwashi kayan nata ta shiga toilet ta sa kana ta fito wajensa ta ce za ni wajen mama. Kamis ne ya ce to amma inda so samu ne ki bari zuwa anjima ni ma za ni ya faɗa yana ƙarewa tafiyar da kallo. Ba daidai take tafiyar ba ɗingishi take kuma har ta je fat ɗin Ammi dole ta gane abin da ya faru. Don haka ya riƙe mata hannu ya ce zo mu je falo mu yi kallo. Ba don taso ba ta bi shi suka zauna waje ɗaya hannunsa a kan kafaɗarta ya fara ba ta labarin rayuwarsa da ya yi na rashin jin daɗi lokacin da ta tafi makaranta. Ya ce har kuka nake shiga ɗakin yi idan na tuna ki mai Aisha. Dariya ta mai sauti kana ta ce rago kawai ta miƙe da gudu. Shi ma da gudu ya bi bayanta sai zagaye falon suke suna dariya gashi ya kasa kama ta. Cikin sa'a ya sallo ya rungumo ta suka faɗi a kan kafet suna dariya. Aisha ce ta ce na tuba wallahi ba zan sake ba Kamis ne ya ce. Ai ko zan nuna miki aikon ragonta tun da kin ce haka ne. Mai kake nufi ne? Aisha ta tambaya tare da cewa ba nufi na ba kenan ya kai haƙuri ta sa kuka. Kamata ya ƙara rungume ta kana ya raɗa mata a kunne ba zan sake ba ni ma ai na daina ko ita ce masa tana dariya. Washe gari sun makara ba su tashi da wuri ba shi ma kansa sai ƙarfe 7 ya yi sallah. Haka ita ma Aishar ya ji haushin rashin samun jam'i da bai yi ba. Ƙarfe 8 na yi yarinyar baba da ke aiki a fat ɗinsu ta shigo tare da sallama babu kowa a falo. Hakan ya sa ta shigewa kicin ta je ta yi aikin da ya kawo ta. A hankali ya zame daga jikin Aisha saboda yana dawowa daga masallaci suka kwanta. Cikin sa'a ya fita bata sani ba ya nufi fat ɗin Ammi. A zaune ya sami Ammi a falo tana riƙe da wata takarda fara da rubutu a jiki. Durƙusawa ya ƙasa ya ce ina kwana Ammi cikin dakiya da ɗaura fuska Ammi ta ce lafiya. Wato ka samu mata ka mance da zuwa ka duba ko ina lafiya ko akasin haka ko? Ammi ta faɗa tana ƙara rufe shi da faɗa. Ya ce afuwan Ammi ki yi haƙuri jiya kaina ke min ciwo. Ammi kin karɓar uzurinsa ta yi ta ce amma son ka ban mamaki. Amma lokacin ka ne.
Duk tarbiyyar da na baka da ilimi da dukiyar da Allah ya azurta mu da shi, kana da abubuwa da dama. Sakayyar da za ka yi min kenan ko? Ammi ta faɗa tana shirin kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Kamis ya ce, zuciyarsa na ta farfasa. Tabbas da abin da ya ɓata Ammi rai to wallahi babba ne, kuma ba ta kuka a gaban kowa. Cikin mamaki ya durƙusa a gabanta ya kama hannunta ya ce, Amina, tuba don darajar fiyayyen halitta, ki min haƙuri. In har hakan ne ya ɓata miki rai na daina. Ba shi ne musabbabin ɓata min rai ba son. Wallahi ina ganin anya kaina ni ma waswasi nake tare da tantama. Kamis bai fahimci inda maganar ta ta dosa ba, don haka ya tattaro nutsuwarsa ya miƙa wa Ami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Kamis ya ambata a fili. Ya ce, Ami, ai Muhibbat a wajen aikinmu take, ita ce wacce na baki labari kwanaki, saboda ita na daina zuwa aiki. Ya ƙarashe maganar da alamun damuwa a ransa. Na ji wannan, Ami ta ce. Ciro wayarta ta yi da ke cikin ƙaramar jaka ta nuna masa wani bidiyo shi da Muhibbat har shafa ta da ya dinga yi lokacin da ta sanya masa magani a lemu da kuma shafo jikinta da ya yi tana tsirara. Waro ido ya yi kana ya ce, Ami, ki fahimce ni don Allah, na san. Wanke shi ta da mari kana ta ce, wannan ma ƙarya ne, gashi har da kwanan watan daidai da kusan hatsarin da Aisha ta yi, ko in ce barin Afnan gidan nan na farko, shi ma ƙarya ne. Ami, wallahi ni ban ƙaryata ki ba, amma ni kaina ce min ta yi kakarta ta rasu, shine na ce mu je in yi gaisuwa, shine ta kai ni wani gida ta. Dakatar da shi Ami ta yi kana ta ce, ka ce tuntuni ka watsar da tarbiyyar da na yi maka, amma wallahi ka bani kunya, Kamis. Ta ƙara da cewa, tun farko ka nuna kana son yarinyar nan, na ce ta yi maka ƙanƙanta. Ka nuna idan ma babu ita ba za ka iya rayuwa ba. Yanzu gashi kana so ka ɓata mana suna. Kana nufin wannan abin idan ya bazu ba za a dinga yi ma kallon mazinaci ba? Kan Kamis a sunkuye, hawaye na zuba a fuskarsa ya ce, Ammi, ina matsayin ɗan da kika haifa ki kasa gane gaskiya ta da rashinta. Ƙara dakatar da shi Ammi ta yi a karo na biyu ta ce, babu abin da za ka ce min yadda, saboda ɗan yanzu ba a shaidarsa. To ko da na yi ma ai a zahiri waya a zahiri dai shaidar ga ta nan an turo. Kamis ya rasa me ke masa daɗi ya ce, shi kenan, tun da kin ki yarda da ni, Amina. Ko kallon wajen da yake bata yi ba ta juya masa baya tare da cewa, sai ka auri Muhibbat, kuma ɗan da ta haifa ta ce naka ne. Kamar an matsa masa tafasasshen ruwa a jiki hakan ya ji ya rasa ya zai yi da rayuwarsa. Shin a duniya yake ko yaya? Miƙewa ya riƙe da zuciyarsa da take yi masa zafi. Ya kusa zuwa bakin ƙofa ya faɗi sumamme a wajen. Da gudu Ammi ta yo kansa cikin firgici tana ta jijjiga shi. Kasa ɗaukar waya ta yi bari ta nemo wani ya shigo. Kai tsaye wajen drivers ɗin gidan ta yi ta ce su fito da mota kuma su taimaka mata a sanya shi a ciki. Su ma hankali a tashe suka yi falon inda suka ga Kamis kwance kamar gawa. Cikin sauri aka sa shi a mota suka nufi asibiti da shi. Suna zuwa aka wuce da shi ɗakin gaggawa. Cikin hanzari likitoci suka taru a kansa don taimako. Wannan ya zo ya gwada tashi ƙwarewar, wancan ya zo ya gwada tashi ƙwarewar. Duka muna tsaye tana jin su. Wani ne a cikinsu ya wa ɗan uwansa magana a hankali ya ce, da ƙyar yaron nan ba ciwon zuciya ba ne. Ka rafa kunnen Ammi a ranta ta ce, wallahi ciwon zuciya ce, ni ce sanadi. Daga faɗan gaskiya ta ci gaba da kuka tana sharewa da gefen hijab ɗin da ke jikinta. Cikin ikon Allah ba ta lura ba da ya farka sai yanzu ta leƙa yana murmushi ta ce, "My son, ka tashi ne?" Ɗagawa Ammi kai alamar eh ya rintso ido. Sai yanzu abin da ta yi masa yake dawo mata Na ƙin kula shi ya gaya mata ainihin dalili. Kamo hannunsa ta yi, idanunta na zubar da hawaye, ta ce, "Son, ka buɗe ido ka kalli hannunka." Bai kula ta ba sai da ta ƙara maimaita a karo na biyu, sannan ya juyo idanunsa sun yi ja ya ce, "Ammi, kin ki fahimta ta, ba na yi miki ƙarya rana tsaka sai yi miki. Ammi, ki yarda da ni, ina nan kamar yadda kika sani." Share hawayenta ta yi kana ta ce, "Maganar ta yi haka, sai mun je gida." Mayar da kansa ya ya kwanta don har yanzu zuciyarsa ba ta gama daidaituwa ba ne. Suna tafiya Aisha ta fito don bata san me ke faruwa ba, ta dai ga mota ta fice da gudu. Falon Ammi ta shiga ta dinga kwaɗa sallama, shiru babu amsa. Ta duba ko'ina bata ga kowa ba, iya Baba da ta gani a kicin. Ta tambaye ta, ta ce sun je asibiti, Kamis ba lafiya. Nan da nan idonta ya fara kawo ruwa, aiko ta dinga ihu tana kuka a falon Ammi. A falon Ammi ta kwana. Washe gari ma da dare ya yi a falon ta kuma kwana, kwanan su biyu aka sallamo shi tare da kafa masa dokoki akan yawan ɓacin rai da kuma ganin abin da hankalinsa zai tashi. Insha Allah za a kiyaye, Ammi ta faɗa, direba ne ya ja su sai gida. Cikin ikon Allah sai ga su sun iso gida. Fakin direba ya yi, Aisha na jin hon ta fito da gudu tare da rungume Ammi ta saki kuka. Riƙe hannunta Ammi ta yi kana ta ce, "Me kuma na kuka, Aisha? Ba gashi ya sami lafiya ba?" Kasa yi masa magana Aisha ta yi ta ruga, wani kukan na shirin zuba ta ruga da gudu tana share hawaye. Suna shiga falo Baba ta yi musu sannu da zuwa, bayan sun amsa ne ta ajiye musu ruwa da lemu a gabansu da cincin ɗin da Ammi ta sa a yi mata. Washe gari jikinsa ya yi sauƙi sosai, ya tafi faɗinsu kwanciya. Kwanciya ya kujera mai zaman mutum uku kana ya ciro wayarsa ya danna lambar Muhibbat don ta taɓa bashi lambar ta. Sai da ta yi ringi biyu sannan aka ɗauka, kasancewar da ɗaya wayar sa ya kira cewa ta yi, "Waye ne?" "Barka da wannan lokacin Muhibbat, da fatan kina lafiya. Na ga saƙo, na gode kin haɗa ni da mahaifiyata. To meye ribar ki? Kuma wallahi in ƙara jaddada miki ba zan aure ki ba ne, na tsane ki." Ya dinga gaya mata magana iya son ran shi, daga ƙarshe ya ce, "Ki huta lafiya." Ya kashe wayar. Ganin Aisha ta zo ta tsaya gaban shi ya ɗauka ta ji abin da yake faɗa ne, sai ya wayance da cewa, "Gashi wayata babu caji sam." "To ka sa min ai akwai wuta," Aisha ta faɗa tana zama kan kujera. Fahimtar bata ci abin da yake faɗa ba ya hakan ya sa ya nisa hankalin shi ya ɗan kwanta. Washe gari Ammi ta umarci Kamis da ya kai Aisha gidansu ta kwana. A ƙasar ransa bai so hakan ba, amma a fuska bai nuna Ammi ba ya ce to. Aisha na shirin shigowa faɗin ta ji ana maganar zuwa gidansu, da gudu ta ɗiba ta yi faɗinta ta sauya kaya zuwa shadda mai ruwan toka ta sha aiki. Ta yafa farin mayafi ta fito, takalmi da jaka, kana ta sauya sarƙar da ke wuyanta ta sa wata baƙa mai adon stone da zobenta. Bayan ta kammala shiri ne ta je kicin ta ɗebo ragowar gasassun kajinta ta zuba su a jaka bayan ta ɗaure a leda. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.